A halin yanzu wata annoba ta ɓulla a ƙasar Amurka ta wata ƙwaya mai suna Phentermine, wadda da zarar matasa sun sha wannan ƙwaya take sa su kamun kunne. Kamar yadda kuke gani, ga su can sun sha kuma duk sun kama kunnuwansu, ba za su taɓa saki ba har sai lokacin da wannan ƙwaya ta sake su, ko kuma in mutum ya sha wannan ƙwaya ya ƙame kamar horo, ba zai taɓa miƙewa ko ya tafi wajen uzururrukan shi ba a sai lokacin da wannan ƙwaya ta sake shi. Wannan ƙwaya ba a iya nan ta tsaya ba, kamar yadda kuke gani ga wani ya sha ta ya kuma ƙame a inda yake leƙa mota, ba za ta sake shi ba har sai lokacin da ta gama aiki. Kai, wannan ƙwaya ba a iya nan ta tsaya ba, takan iya kashe mutum cikin gaggawa. Inda ake zargin wani gagarumin ɗan wani hamshaƙi ne ya shigar da wannan ƙwaya cikin ƙasar Amurka, wanda yanzu haka hukumomi a ƙasar Amurka sun baza koma wajen farauto wannan mutumi wanda ya shigo da wannan ƙwaya wacce take sa matasa kamun kunne a titina da sassa daban-daban na ƙasashen Amurka. Mu dai fatan mu a nan shine Ubangiji Allah ya tsayar a iya can. Ubangiji Allah ya sa shugabanninmu su ankara da wuri su kuma dakatar tare da zuba ido kar wannan ƙwaya ta kuskura ta shigo ƙasashenmu na Afirka, domin da zarar ta shigo ƙasashenmu na Afirka abun ba zai kyau ba.